Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Jaa Lifestyle, kai da 'yan Bello Badin ɗin da 'yan Bagas ɗin, in ji Baba Almadigawi, tunda 'yan Bello Badin yanzu sun fara zama 'yan cikin gari. So da 'yan Bagas ɗin da 'yan Bello Badin da verified members, duk ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma ina mana jinjina gaba ɗayan mu. Farko abin da zan fara da shi shine godiya. Godiya ga members namu na Jaa Lifestyle saboda irin juriya da suka nuna wajen abin da ya shafi issue na harkar fara program na wannan kamfani namu mai albarka, wanda za mu iya cewa ma mu yanzu haka a cikin program muke. Kawai abu ɗaya ya rage shine rashin a ce ana biyan ka kuɗi. Ko da cewar akwai wanda an fara sa musu kuɗi, wasu suna ganin kamar ana editing ne ko wani abu makamancin haka. Ba wannan bane ba, gaskiya ne. Domin lallai iya sun ɗan yi testing na yadda za su dinga fara biyan kuɗi. To wataƙila an samu musu a daidai lokacin su kuma sun yi aiki. To lallai akwai wanda za su ga kuɗi ya shigar musu, wannan ba wai ƙarya ba ne, gaskiya ne. Kuma kuɗin nan da ya shigar maka kuɗin ka ne. Ka ci gaba da renonsu, kana lailaya su, kana ɓoye su. Idan aka zo aka fara paid ad ko da yaushe, za ka haɗa asarar kuɗinka ka cire in Allah ya yarda. So muna yi wa mutane godiya irin haɗin kan da aka bamu, ganin cewa mun zo da wani abu na alkhairi kuma mutane suka karɓa kuma aka taya mu renon wannan abu. Wanda in Allah ya yarda muna sa ran alkhairin nan kowa zai same shi in Allah ya yarda. Kuma za a samu sauƙi na rayuwa cikin wannan abu da muka zo da shi. Wannan shi ne. Sai na biyu, magana akan program da muke yi. Eh, lallai mun yi program a gidan rediyo Guarantee Radio wanda muke yin sa duk sati-sati. Wanda a wannan satin muka yi program har na awa 2. Kuma muka gaya wa mutane cewar shi ne zai zama na ƙarshe amma a program ɗinmu na sati-sati. Wannan baya nufin idan wani abu ya taso za mu iya zuwa mu zo mu program a gidan rediyo a kansa, a kan Jaa Lifestyle. Abin da muke nufi, wannan program da muke yi na sati-sati duk ranar Laraba, mun ɗauki wata 10 ko wata 11 muna yi. Burin mu saƙo ya je wa mutane kuma ya je musu. Kuma an zo da wani tsari ne wanda an so a hana mu ma program ɗin, amma yanayin addu'a da ake, duk wani da yake program ɗin shi a wannan harka ko ta crypto ko ta wani abu, za ku ga nasu ya dakata. Namu ne da yake Allah ya sa mana addu'a har Allah ya taimake mu muka ƙarasa muka kai ƙarshen abin da muke so mu ci. To muna godiya da al'umma da irin addu'o'i da aka yi ta yi akan lamarin nan. Ba a addu'a ta faɗi banza, musamman addu'ar muminai, Allah ya amsa. Abin da muke jira kawai, ga hadari nan ya haɗu, ruwa muke jira ya sauko. Dan akwai mutane da yawa sun kikkira wai ko laifi aka yi mana muka daina program. Inda laifi za a yi mana mu daina program, ai da tuni mun daɗe da daina program. Ai mu ba abin da ya shafe mu da al'amarin abin da wasu za su faɗa, ko wasu wawaye daga cikin mutane, ko kuma wasu wanda rashin fahimta ce ta sa suke faɗar maganganu. Wannan za mu yi musu uzuri. Kuma lalle abin da muke kiran members ɗinmu, da Allah mu yi haƙuri, mu daina tsokano mutane irin wannan, because muna ganin members da yawa in wani abu ya faru sai su ɗauko ko su posting ko a Facebook ko a WhatsApp da sauransu, suna tsokanar waɗanda suke yi mana maganganu na banza. Ai ba a rama sharri da sharri, ana rama sharri ne da alkhairi. In mutum ya maka sharri, kai ka masa alkhairi. Mu burin mu su zo mu tafi tare da su, kuma ba su zo ba, burin mu idan Allah ya sa komai ya daidaita, taimakon da muke da burin mu su ma su shiga in Allah ya yarda. So haka ina kiran mutane da Allah mu daina zunguro irin wayannan mutanen. Kuma ko da sun zo da wani abu, wanda zai iya fahimta ya masa bayanin da zai fahimta, wanda ba zai fahimta ba kuma a rabu da shi. Idan a cikin groups ɗin mu suke, ba ma buƙatar mutane irin wannan dama, to kawai a cire su, mu bar su a gefe, mu mu ci gaba da harkokin mu. Bayan wannan sai wani abu da ya min daɗi, duk da bayanai da leaders suke yi gaskiya ne. Dama a ce yau kullum sai dai ana jiran Bin Malik ya magana ko wani abu. A akwai.
Akwai leaders ɗinmu wanda mun aminta da su, mun san sun san tsarin nan yadda ya kamata, kuma suna da mabiya baya, magoya baya da in suka yi magana za su saurare su. So lalle wani abu aka ga zai ba da, zai amfani, kamar yadda Prof Zayyad na ga ya ɗan yi wasu bayanai a kwanan nan sun burge ni na Adamawa. Haka akwai Alhaji Ya'u, Ya'u Tanko, kusan admin namu ne, shine captain na admins na Bauchi State. Lalle sun yi bayanai, na saurari bayanansu, bayanan ya ƙayatar. Alhaji Ya'u ya yi magana akan yadda za mu kiyaye bakunanmu da abubuwan da za mu yi wajen abin da ya shafi tsaro, saboda halin da muke ciki a yanzu lokaci ne na komai ka iya faruwa. So ya kamata ya zama na muna da sirri. Ko da wani abu aka yi, mutane sun ta ƙaryata mu, suka ce ba a withdrawing a Jaa Lifestyle, wanda mu mun yi. To amma ba buƙatar mu zo mu publishing abin da muka yi withdrawing a gani, wannan zai iya ja maka wata matsala. Muna ganin abin da ya ɗan faru ga wani ɗan uwa daga cikin admins namu a kudu. So irin wannan duk ya kamata mu ɗan kiyaye. Wannan shine abin da ya sa. Lalle Alhaji Ya'u ya yi mana bayani akan wannan. Ya kamata wanda bai saurara ba ya nemi voice ɗin ne ya saurara. Lalle akwai abubuwan da ya kamata mu ji da shawarwarin da ya bayar. Ba buƙatar mu maimaita, domin na maimaita na ce kar a je a saurara nasa kenan. Amma a saurara, in aka saurara, in Allah da za a ji abin da ya faɗa. Sai kuma bayani ɓangaren abin da ya shafi wasu matasa a Bauchi, 'yan wata ƙungiya, ko da ba buƙatar sai ana kiran sunan ƙungiya, amma dai wani hoɓɓasa suka yi, suka haɗa kai, suka yi ƙungiyar su account da sunan wani mutum ɗaya, suka ƙaddara suka sai package na mutum ɗaruruwan mutane aƙalla. Abin da suka ajiye wannan account ɗin, kuɗin da aka samu za su dinga taimakawa marayu, mata, zaurawa, marasa ƙarfi. Lallai wannan abin ya mun daɗi. Tashi ne na ji, da na ji wannan voice ɗin na ji daɗin abin har sai da ban san sanda na miƙe tsaye ba. Kuma wannan shine burinmu. Lalle akwai buƙatar, mutanenmu suna da buƙatar taimako. Duk abin da za mu yi mu ƙaddara muna so mu taimaka wa al'ummarmu, to Allah zai taimake mu a cikin Allah ya yarda. Sai kuma abin da mutane suke ta so su ji. Lalle yanzu ana nan kowa mun ce ya ɗora idanunsa. Lalle mun gaya wa mutane cewa su aje idanunsu a kan screen ɗinsu daidai lokacin da suke yin advert. Za ga an nuna maka wannan is non-paid advert wanda kake yi. Za ma mu ga yana raguwa. Da suna sa 10 ne, kamar yana raguwa. Za mu gani. So lalle wannan ba buƙatar ba komai ne yanzu da lokacin da advertising companies ɗin da suke mu'amala da Jaa Lifestyle wanda muka yi bayani, lokacin da suka janye jikinsu, da muka kasa haɗa mutum miliyan 3. Da a ce mun fito da wannan magana mun gaya mutane, da jinin mutane da yawa zai hau. Amma mu muka haƙura muka zuƙe muku wannan tashin hankalin da fargabar da sauransu. Har Allah ya sa aka ɗauki wani kamfani aka yi upgrading ɗin shi ya kai power wa'yancan da zai iya yin aikin a yanzu. So abin da nake so mutane kar su samu damuwa. Shi komai na Allah ne, komai sai Allah ya ƙaddara. Amma lalle kamfanin nan na Jaa Lifestyle ya gama komai, wanda yake jira EHA. EHA sun gama komai har sun yi launching, kuma sun faɗa cewa mutanensu advertisers ɗin, mu a matsayin mu na viewers da za mu biyu a biya mu, advertisers ɗin za su biya wannan kuɗin. Kuma dama suna da su already, har sun yi uploading abubuwansu, wasu ma ana jiran payment ɗinsu ne kawai. So kana cikin yi za a gaya maka kawai, za a nuna maka ko a baka damar cewa daga yau idan kai advert zai zama kuɗi. Kamar yadda na faɗa, akwai wanda za su ga an sa musu kuɗi. Ko a ofis ɗin nan na ga akwai mutum ɗaya da aka sa masa kuɗi. Lalle wannan kuɗin na gaske ne, ba wai kuɗi ne. Tunda jiya mun yi meeting, kamar irin wannan lokacin ma muna meeting tare da at least wasu daga cikin regional admins namu ma sun shiga. Tare muka yi meeting da su, sun ga bayanan, amma ba wai bayanai ne wanda sun fito mun mutane bayani kai tsaye ba. Amma dai lallai mutane su zama idanunsu yana kan wannan guri kuma a ci gaba da haƙuri. Wannan shine ɗan bayanan da nake so na yi. Mun daina program ba don an mana laifi ba, sai dan lokaci ya yi. Kuma wannan baya nuna idan wani abu ya taso, wataƙila ana fara biyan nan idan akwai wani abu da ya kamata mu zo mu yi program a kai, za mu zo mu yi. Akwai Jaa Coin da ake so za a yi launching. Za mu zo mu yi program a kan shi mu mutane bayani. More especially da yake mu muna da ido a kai, komai da mu za a yi abin da ya shafi Jaa Coin. Za a zo maganar share. Za mu zo mu bayani idan aka yi listing share a London Exchange da yadda za ka karɓi certificate ɗinka a matsayinka na shareholder.
Addu'ar da za mu yi ba wai kamfani kaɗai za mu yi. Shi yasa har kullum muke cewa Allah ya ɗaukaka kamfani, sai kuma ce ɗaukaka mu a ciki. Ok, to da haka duk lokacin da za mu yi addu'a, bayan mun yi wa kamfani, mu ma mu yi wa kanmu. Sai mu ce Allah ya albarkaci wannan kamfani, ya ɗaukaka shi, kuma ya albarkace mu a cikinsa, kuma ya ɗaukaka mu. Bayan wannan kuma Allah ya yarda ga mutane waɗanda suke sababbin shiga, wanda ba su daɗe a cikin wannan system ɗin ba, muna da program ɗinmu na gidan rediyo aƙalla guda 42 ko 43 ma, tunda wannan karan mun yi shi guda biyu, mun yi shi na awa 2 ne. Wasu sun saurari guda ɗaya, na ji suna ta tambayar ba su saurari guda ɗayan ba. So Mustapha PK da ya share, ina jin ya ɗan yi muku ƙwauro wasu, amma zai tura muku da in Allah ya yarda sai a saurara. So in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari a wannan channel ɗin tamu tun daga program na farko. Za mu dinga sa su a hankali a hankali har zuwa program